وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yau mun kai wurin 8 ga wata ko? Yawwa, to ga watan 4, watan Rabi'ul Akhir, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ita ce ranar 2, haka ne ko? Ranar 2 ga watan 10 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Juma'a na Jami'u Tatbiq da ke nan Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a satin da ya gabata Allah cikin ikonsa ya kaddare mu da kammala tarihin babban sahabi At-Tufailu Ibnu Amr Ad-Dausi. A yau insha Allah ta'ala muna tare da wani sabon sahabi wanda shine Abdullahi ibn Hudhafata Sahami. Kana cikin matasan gwagwarmaya, to ka saurara da kyau ka ga matasan da gwagwarmaya ta yi musu rana, ta yi musu riga, ta yi musu wando, kuma ta maida su a jikin manzan Allah. Kada wani bature ya ziga ka, ka kare rayuwarka kana ihu, kana hayaniya wadda ba za ta amfane ka ba. Idan za ka yi gwagwarmaya, ka zama gwagwarmaya ce mai manufa. Duk yadda ka kai da son taimakon al'umma, to wasu mutane dai sai sun aibata ka. Muna ganewa ko? To muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Kafin mu ci gaba, abubuwa kamar haka. Abu na farko, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ɗan uwa Malam Usman Hamza Albayan. Mun san Usman Hamza Albayan yana zuwa ya ba mu sallah nan. To yau mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. Mahaifinsa yau Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ta'ala ya masa rahama, Allah kuma ya ba su haƙurin wannan rashi, Allah ya sa aljanna ce makoma. A madadin wannan masallaci na Jami'u Tatbiq da ke nan Fafe da al'umma wannan unguwa a dunkule, muna miƙa ta'aziyya ga wannan bijimin malami matashi mai ƙoƙari, Malam Hamza Usman Hamza Albayan. Allah ta'ala ya gafarta wa wannan dattijo da ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa aljanna ita ce makoma a gare shi. Abu na biyu, ɗan tsokaci ne kaɗan, musamman akan abin da yake faruwa a ƙasan nan, musamman tsakanin ahalus sunna da taro na 'yan bida'a. Babu ko shakka ƙasan nan ta ɗauki wani ɗumi sakamakon wani abu da ya taso da ɗan uwanmu, malaminmu, abokin gwagwarmaya, a Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph, ɗaya daga cikin malamai masu kira zuwa ga tauhidi kuma kira zuwa ga sunna. To wannan dambarwa da ake ta yi, mun ji dai daga ƙarshe inda ta kaya, cewa za a zo a zauna da malam. To mu kiranmu da muke yi ga gwamnatin jihar Kano da majalisar shura da duk waɗanda wannan abu ya rataya a wuyansu, su sani cewa muna kallon su. Duk mutumin da ya fito ya gaya wa duniya cewa ƙadiyyar Malam Lawal Triumph ɗaya take da ƙadiyyar Malam Abdul Jabbar, babu shakka wannan mutum na farko dai ya sani jahili ne shi, bai san addini ba. Na biyu kuma ya sani azzalumi ne shi, ya sani kuma zuciyarsa tana da tsatsa da munafunci. Ƙadiyyar Malam Abdul Jabbar daban, shi Malam Abdul Jabbar cewa yake kaza, magana ba ta faɗuwa, kuma ya ce akwai a hadisi a duba wuri kaza, wannan abu ne sananne. Shi kuma wannan yana ƙoƙarin kore ƙarya da aka yi wa manzon Allah. Ko da yaban annabi za ka yi, to kar ka yabi annabi da ƙarya. Baya halatta in ƙirƙiro hadisin ƙarya don in faɗi daraja annabi. Annabi ya wuce a mai ƙarya a faɗi darajarsa. Darajarsa da Allah ya faɗa a Alƙur'ani ai ta ishe mu.
Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Idan ba annabi ba, ba wanda Allah ya masa wannan kirari sai annabi Muhammad. Duk yadda kake son annabi, ka kai Allah da ya zaɓe shi? A'a, ƙila kai son ka da annabi ma ƙarya ne, amma son da Allah yake wa annabi akwai shakka a kansa? Babu. Sannan duk yadda kake son annabi baka kai sahabban manzon Allah ba. Babu wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa annabi wai don ya ɗaga daraja annabi. Annabi ya wuce a ɗaga darajarsa ta dalilin ƙarya. Don haka ma manzon mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nari, ranar lahira ya nemi wurin zaman sa a wuta. Ashe ba a yi wa annabi ƙarya. To wancan hadisi na kaciya, haihuwa da shayi da kuma makhulul ainaini, cewa an haifi annabi da kwalli a idanu, maganar ba gaskiya ba ce. Idan gaskiya ce to alhamdulillah za mu karɓa, amma hadisin bai tabbata ba. Abinda bai tabbata ba babu wanda ya isa ya zo ya tabbatar da shi da ƙarya. Wannan shine gayar Malam Lawal Triumph, yana ƙoƙarin kakkaɓe ƙaryar da aka yi wa annabi ne, cewa an haife shi makhulul ainaini. Waɗanda ba su san addini ba sai suna ganin mu'ujiza ce a haifi mutum da kwalli ko a haife shi da shayi, yayin da an haifi wasu mutane da yawa da kwallin, an haifi wasu wato ainihin bayin Allah da shayi da yawa. In za a ƙirga nan ma wani yana iya kawo misali. To a cikin bayani a matsayinsa na ɗan adam sai ya yi tuntuɓen harshe. Idan an kawo sunan annabi ba a kawo sunan kafiri ko a kawo sunan dabba, wannan kuskure ne. To da ana yi don Allah sai a ce to da ya kawo sunan annabi sai ya ambaci sunan dabba, sai a ce ya yi kuskure. Abinda za a faɗa a ce ya yi me? Ya yi kuskure. Kuma annabi ya ce kullukum khata'un, da sai a bar shi a haka. Bai yiwa mutumin da yake ƙoƙarin korewa annabi ƙarerayi kuma ya zama maƙiyin annabi, kuma a ce ya aibata annabi, wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu, kuma muna roƙon Allah ta'ala duk wani tuggu da wani sharri da za a ƙulla ma wannan malami dan a dan kwafar da da'awarsa ta tauhidi da yake yi, muna roƙon Allah ya rusa wannan shiri. Wannan abu na farko kenan. Sai abu na biyu, abu na gaba akan irin wannan ƙadiyya, jama'a mu ji tsoron Allah. Annabi ba abokin wasanmu ba ne, manzon Allah ba abokin wasanmu ba ne. Mu girmama kanmu, mu girmama manzonmu annabi Muhammad. Ba daidai ba ne da zaran wani wanda ba ƙungiyar ku ɗaya ba ya faɗi wata magana sai ka ce ya zagi annabi. Idan aka ce duk mutumin da ya wata magana irin haka za a yi ta ilzami, to babu wanda za a cusa shi cikin halin ƙaƙanika irin maluman ɗariƙa. Jama'a muna gane wannan? Barin ba mu misali. Magana can ta ɗaya daga cikin malaman su, wani malam Mansur, ya ce duk girman wannan saman da ka gani kan annabi ne. Don Allah wannan yabo ne ko kaga ba yabo ba ne? Ya ce duk girman ƙasar nan kafa annabi ce. Haka ya faɗa, kowa ya saurara. Ya ce duk girman gabas ne ko kudu ne duka ƙeyar annabi ce. Don Allah ana wa annabi haka? Kaga ƙarya yake yi, ba aya, ba hadisi, ba ilimi a cikin, molanka ne kawai. Amma ba wanda ya ce mishi a zo a tara mai mutane ya zagi annabi, ba wanda ya faɗa haka. Mu duba maganar Alkarmawi kwanan nan. Kai idan muka ce za mu yi ta kawowa, mutum ya zo ya zauna ya ce duk wanda bai taɓa ganin annabi ba ga annabi zaune, sai ya nuna wani kuntikeken mutum ko kyau bai da shi, ya ce wai shine annabi. Kaga ba daidai ba ne. Ko da mafarki ka yi da annabi, to za a tambaye ka yaya kai mafarkin. Ai akwai siffofin annabi a hadisai. Idan ka bijiro da mafarkinka sai a jingina da wannan hadisan, in sun yi daidai sai a ce annabi ka gani, idan ba haka ba sai a ce ka je ka sake yin bacci dai kai wani mafarkin, amma nan ba annabi ka gani ba. Jama'a muna ganewa? Wannan haka ake yi. Da haka annabi ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaytan bai taba yin kama da ni. Mu yi ƙoƙari mu gyara, kada ya zama kana saɓani da makwabcinka a shago da ya saba maka ce wannan ya zagi annabi, kana so a kashe shi. Muna gani aka yi wani bawan Allah haka a Sokoto, haka nan kawai kattan banza suka nuna suka ce ya zagi annabi, aka yi ta jifansa har mutumin nan ya mutu. Daga baya sai ta bayyana ba haka abin yake ba, kuma ba mai iya dawo masa da ransa. Wallahi waɗannan mutanen Allah bai ƙyale su a filin alkiyama. Ba kishin annabi ba ne.
Da wani ya yi ƙarya ka tashi ka kashe wani. Allah bai ce maka in ja'akum fasiqun bi nabain ba? Eh, mu kiyayi jita-jita, Allah ya gyara zuciyarmu. To za mu ci gaba da tarihin wannan sahabi mai tarin albarka, Abdullahi ibn Hudhafa Sahami, shafi na 37. An gani ko? To mu je. Abdullahi ibn Hudhafa Sahami: haqqun ala kulli muslimin an yuqabbala ra'sa Abdullahi ibn Hudhafa, wa ana abda'u bidhalika. Umar ibn al-Khattabi. Ya zama wajibi akan kowane musulmi ya sumbanci kan Abdullahi dan Huzafa, ya zo ya mai kiss, kuma ni zan fara. Mai wannan magana shine Umar dan Khattabi. Umar ya ce ya zama dole jama'an musulmi dukkan mu taru, kowa ya sumbaci kan Abdullahi dan Huzafa ya yi masa kiss, kuma ni ne zan fara don in zama misali. Kai ko wannan kai ka san akwai abin da ya yi. Ka duba girman Umar. Umar ya ce a zo a sumbaci kansa. Ka san Balarabe, ko da laifi kai masa, idan ka ja masa gemu haka, duk abin da kai zai iya yafe maka. Ka iyakar girmama shi kenan. Ko kuma ka sumbaci kanshi ko hannunsa, to sai ya ƙyale ka. Ana ganewa? Eh. Jama'a, muna gane wannan ai. Wannan yana daga cikin girmamawa a gurinsu. Amma kar ka gwada da Bahaushe. Me yasa? Mutum ya haife ka, ka ɓata masa rai, yana holo, yana maganganu, sai ka je ka taɓa gemunsa, ayya, magana ta me ta lalace. Wato har gemu na ma yake taɓawa. Ashe kaga al'ada tana sabawa daga mutane zuwa me? Zuwa mutane, daga al'umma zuwa me? Zuwa al'umma. Muna gane wannan ko? A wata baiwa Allah da muke karatu ita ke gaya mun wannan, dama dai hali ne na Larabawa. Take cewa kwanan nan sun tafi umara, ana nan a masallacin Madina ana gudanar da huɗuba. Wata daga cikin 'yan mata cikin Larabawan sai wayarta ta kama ringin, ko ana sallah dai ko ana huɗuba. To wayar ta ringin tana yi irin masu gidadancin nan, sai ta ƙi kashewa. Sai wayar ta damu mutane. Da aka gama sallah sai wata dattijuwa cikin Larabawa ta je ta tasa yarinyar nan a gaba, ta mata faɗa kamar za ta buge ta. To yarinyar nan sai ta taso a guje, sai ta kama hannun dattijuwan nan tana mata kiss, bi ma'ana tana bata mai haƙuri. Sai dattijuwar ta haƙura. To bayan an gama abin da dattijuwar ta tashi za ta tafi, ta sake binta, ta kama hannunta tana ainihin mata kiss, tana ƙara bata haƙuri. Sai dattijuwar ta sumbace ta kai. Me haka yake nufi? Ta haƙura, ta me? Ta yafe mata. Ana ganewa ko? Akwai bambanci tsakanin al'adar wasu mutane da al'adar wasu mutane. To shi Abdullahi dan Huzafa ya yi wata bajinta. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya zama haƙƙi akan kowane musulmi da yake nan wurin ya sumbaci kan wannan bawan Allah. Batalu qissatina hadhihi rajulun min sahaba. Gwarzon labarinmu na yau wani mutum ne cikin sahabbai, yud'a Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Ana kiransa Abdullahi dan Huzafa as-Sahmi. Muna ganewa? Yau shine bardan namu. Laqad kana fi wus'i tarihi an yamurra bi hadha ar-rajuli kama marra bi malayin al-arabi. Ko haka ne ko? Min qablihi duna an ya'baha lahum aw an yakhturu lahu ala bali. Tarihi ya ga dama, tarihi baka da tausayi, tarihi ya ga dama ya wuce da wannan mutum Abdullahi dan Huzafa kamar yadda ya wuce miliyoyin Larabawa ba tare da ya damu da su ba, ko koma su haɗo mashi a zuciya. Me ake so mu gane a taƙaice? Ba kowane mutum ba ne tarihi yake ambata. Ana ganewa? Yanzu mutum nawa ya zamani da ɗan Fodiyo? An ji tarihin ɗan Fodiyo, amma shi ba a yi tarihinsa ba. Ko ba haka ba? Mutum nawa ne ya wuce da Sardauna? An yi tarihin Sardauna, shi ba a yi tarihinsa ba. Jama'a, muna gane wannan? Wasu dalilai ke sa a yi tarihinka, ko dai ya zama kai sarki ne, ko ya zama kai shugaba ne, Ko dai wani dalili da ya bayyana ka cikin al'umma, za ka samu wanda yake haka tarihinsa baya mutuwa. So don haka tarihi ya ga dama ya wuce da wannan mutum kamar yadda ya wuce da miliyoyin mutane. Da ka duba wancan da aka bashi wannan aikin. Tarihi ya ga dama ya wuce da wannan mutum kamar yadda ya wuce da miliyoyin mutane ba tare da ma ya damu da su ba. Lakinnal islam al'azima, sai dai addinin musulunci mai girma, a tahali Abdullahi bin Hudhafata Sahami an yalqa sayyidai duniya fi zamanihi. Muna gani musulunci sarkin daraja. Wallahi in dai musulunci kai wa wahala ko, wallahi sai ya nuna ka ko duniya ko lahira. In dai musulunci kai wa aiki, idan za ka yi wa Allah aiki, kai wa Allah aiki, ka rabu da mutane. Mutane kamar na maganar Sardauna ne, ko da ba malami ba ne, maganar shi tana da ma'ana. Ya ce ba ka iyawa kuma ba ka gamawa kuma ba a yaba maka. In za ka yi kawai ka yi don wa? Ka yi don Allah. Muna gane wannan ko? So don haka musulunci mai girma ya ba da dama ga Abdullahi ɗan Huzafata Sahami ya samu haɗuwa da shugabannin duniya guda biyu. Shugabannin duniya guda nawa? Guda biyu. A lokacin duniya mutum biyu ke mulkarta, Romawa da Farisawa, wanda ka ji an ce alif lam mim gulibatir Rum fi adana al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Kaga ana maganan Romawa da Farisawa su ne shugabannin duniya lokacin. Kuma shugaban Larabawa gaba ɗaya bai wuce mai unguwa ba a wurinsu. Yanzu misali, ko nan kusa a ce sarkin Buwari in yana so ya magana da wani mai unguwa a nan, sai dai ya kira hakimin nan, shi kuma hakimin ya magana da mai unguwa, amma da wuya shi ya tsallako yi. Na ɗan yi misali ne ku gane. To a wancan lokacin sarkin Larabawa gaba ɗaya bai kai daraja mai unguwa ba a wurinsu, saboda suke da mulki, su ne super power. To amma musulunci sai ya ba shi dama ya samu haɗuwa da waɗannan manyan sarakuna, Kisra malikal Fursi wa Kaisara azimar Rum. Ya haɗu da Kisra sarkin Farisawa da kuma Kaisar babban Romawa, ya samu haɗuwa da su. Wa an takuna lahu ma'a kullum minhuma qissatun ma tazalu ta'iha zakiratu dahri. Kuma Allah ya kaddara a samu tsakaninsa da kowane daga cikin sarakunan nan guda biyu ya zama akwai kissa, akwai wani labari, ma tazalu ta'iha zakiratu dahr, har yanzu kwakwalwar tarihi na nan riƙe da ita, shine ta'iha. Ana ganewa ko? Kwakwalwar tarihi na nan riƙe da wannan. Wa tarwiha lisanu tarihi, sannan harshen tarihi ba zai gushe ba yana ruwaito wannan labari. Amma qissatuhu ma'a Kisra malikil Fursi, ai gara a ba mu labarin ɗaya ɗaya ko kada a gwama labarin dan yafi daɗi. Mu ji na wannan daban, mu koma mu ji na wancan daban. Jama'a muna gane wannan? Kowane ya zama mun ji nashi daban. To mu je. Me ya faru tsakaninsa da sarkin Farisa Kisra? Kanat fi sanati sadisati lil hijrati. Abin ya faru ne shekara ta 6 bayan hijiran manzan Allah. Shekara ta nawa? Shekara ta 6 bayan hijiran manzan Allah. Kenan shekara nawa da aiko annabi? Shekara 19 da aiko manzan Allah. Mun gane magana? Shekara 19 da aiko manzan Allah. Annabi ya shekara 13 a Makka, yanzu ya dawo Madina ya shekara 6. Kun gane magana? To a wannan shekara an riga an yaƙin Badar, an yaƙin Uhudu, annabi ya riga ya kafa gwamnati a ina? A Madina. Annabi yana da gwamnati a Madina, yana da ainihin garin da za a ce nan ne asalin gwamnatin musulunci. Ana cikin wannan hali, hina azaman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yaba asa ta'ifatan min ashabihi. A lokacin da annabi ya ƙudiri niyya ya aika wani ɓangare na sahabbansa bi kutubin ko da wasiƙu, nan ba da littafai ba, ya tura su da me?
Da wasiƙu ila mulukil a'ajimi, zuwa ga sarakunan ajamawa. Menene ajamawa? Wanda ba larabawa ba, duk wanda ba balarabe ba, me ake kiransa? Ba ajami. A ajamiyun wa arabi, ba ka Allah ce ba? Yawwa, ba ajame da balarabe. So da haka sarakunan ajamawa ya so ya aika musu wato ainihin wannan wato wasiƙu zuwa gare su. Ya da'uhum fiha ila islam, yana kiransu zuwa ga musulunci. Kira zuwa ga musulunci abu ne wanda ba za a fasa ba har alkiyama ta tsaya. Annabi ya rubuta wasiƙu yana kiransu zuwa ga musulunci. Walaqad kana rasulu sallallahu alaihi wa sallama yuqaddiru khuturata hadhihi almuhimma. Kai annabi da kansa ya san hadarin wannan aikin. Annabi da kansa ya san aikin mai hadari ne. Aike ne da za a aike ka ba lalle ba ne ka dawo, ana iya fille ma kai. Idan ba ku gane ba, kamar yanzu a ce inda da kwai hanya a baka wasiƙa a ce ka kai ma Trump ya musulunta. Trump shugaban ƙasa Amerika, a ce ka je mai da wasiƙa ya musulunta. Eh? Yaya? Ko Netanyahu, wannan ai ƙarami ne, wa'ancan su ne shaidanun. Ko wannan wa yake na Faransa, irin su Putin da na Faransa, ire-iren su dai, a ce an baka wasiƙa ka kai musu. Yaya? Magana ƙarama ce? Aiko za ka sha bincike. Eh? Za ka shiga inji kala-kala, ko wanda har ƙashinka sai ya ƙirga. Ko ba haka ba? Inji kala-kala, bincike iri-iri. To haka annabi ya aike shi waɗannan manya-manyan fada. Annabi ya shirya zai yi aike, kuma kiran shi ne a musulunta. Shi fa annabi ba abin da ke gaban shi sai a yi mai a musulunta. Baya neman komi sai a musulunta, a bautawa Allah. Iyaka kenan. To kaji. So da aka ya ce, fa ha'ula'ir rusulu sayadhhabuna ila biladin na'iyatin. Wa'annan 'yan aiken manzan Allah za su tafi wani gari ne nesa, la ahada lahum biha min qabl, wanda ba su san su ba. Gari ne baƙi da ba su taɓa zuwa garin ba. Wahum yajhaluna lughati tilkal biladi. Yaran mutanen garin ma ba su iya ba, yaran su ma ba su iya ba. A ai yanzu da ɗan sauƙi kila kana jin turanci. To su yaran su ma ba su iya ba. Wala ya'rifuna shay'an an amzijati mulukiha. Ba su san komi ba game da ɗabi'un sarakunan garin. Ya sarakunan suke, yaya halayyarsu take, yaya ɗabi'arsu take, ba su san komi ba game da wannan. Thumma innahum sayad'una ha'ula'il muluk ila tarki adyanihim. Sannan za su kira waɗannan sarakuna su bar addininsu. Ana ganewa? Ila tarki adiyanihim. Kaga ka ce wani ya bar addinin sai ya dawo ya naka, ba ƙaramin magana ba ce. Ana ganewa? To ko yanzu a musulunci idan mutum yana da wata aƙida, ai za ka riƙa jin zafinsa. Wallahi lokacin a tasowarmu duk a ɗariƙa aka haife mu, wallahi lazim. Idan aka ce maka wannan ɗan izala ne, ji nake kaman haɗe shi, na tsane shi, saboda an yi mana ƙarya. An ce 'yan izala su suke biyan iyayensu da nono. Wai ɗan izala ne ya je wajen maman shi ya ce ta faɗi nonon ta, wai sai ya ƙware nono ya biya ta. Idan ka ce a ina, a ce a Sokoto. In ka je Sokoto, a ce a Zamfara. In ka je ƙarya ce. Aka ce wai ɗan izala baban shi ya mutu, sai ya ɗauko amalanke ya ɗauki baban ya kai shi kan bola ya aji. Ɗan izala, tunda shi kaɗai ne ɗan shi, kuma shi kaɗai ne ɗan uwan shi. Duk wannan ƙarairayi an yi a baya, amma duk mai hankali ya san wannan magana ai ƙarya ce. A yau ko kana so ko ba ka so, 'yan izalan nan da ake zagi su suka yada addini a ƙasan nan ƙiri-ƙiri ana gani. Sai dai mutum ya ƙi Allah wallahi.
Duk wanda yake da wayo ya san ƙasan nan mata gyale suke sawa suna yawo. Dalilin Izala aka fara sa hijabi hada niƙabi. Dalilin Izala aka buɗe islamiyoyi. Da an ce karatun matan aure kafirci ne, to yau wannan kafircin har 'yan ɗariƙa suna yin shi. Ba kafirci ba ne? To su ma dai sun shiga ciki suna yi. Akwai ba haka ba? Su ma sun koma sun buɗe islamiyoyin. Kai an yi abubuwa, sai dai in kai ƙaramin yaro ne baka sani ba, amma mu mun taso mun tadda wannan tirka tirka ana yi. Yau muƙabala, gobe muƙabala, jibi muƙabala, ba dare ba rana. Gaskiya ta halinta. Muka gane kai, in dai koyar da mutane ne, ga inda ake koyar da al'umma ilimi a cikin sunna. In dai gaya ma gaskiya ne, ga inda ake yi. In dai addini kake nema, yadda annabi ya koyar da alwala a koya ma, sai cikin sunna. Yadda annabi ya koyar da sunna a koya ma, sai cikin sunna. Muka ce kai, kafin dare ya yi bari mu ma a tafi tare da mu. Ita gaskiya guda ɗaya ce ko? Sunna sunna ce. Ko ka shiga ƙungiyar Izala ko baka ƙungiyar Izala, ka dai sunna. Ko ba haka ba? Yawwa, yanzu idan ka je Nijar ba su da Izala, suna da Ansaru Sunna. In ka je Ghana su kuma suna da irin nasu Ahlus Sunna. Ba dole suna ita Izala ƙungiyar wa'azi ce, ba wai addini ba ne za ka fito daga na ka shige shi, a'a, ƙungiya ce ta wa'azi. Akwai wanda yake cikinta, akwai wanda baya cikinta. Yanzu misali sun Sheikh Ja'far, ai ba wani cikin Izala suke ba tsamo tsamo. Su Sheikh Albani suna da yawa. Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ai duk Ahlus Sunna ne kuma ba sa Izala. Ba dole sai ka yi Izala ɓaro ɓaro ba, mun gane magana? Amma sunna fa, ka tsaya kan sunna, sunnar Annabi Muhammad. Ana ganewa? Kada wani ya ruɗe ka da biɗa. Yau a ce maulidi, gobe ta kuta ha, jibi waccan, a rinka wahalar da mutane. ‘Yan mata su fito titi suna tika rawa, wai son annabi suke. A ƙarya ne. Kun san kwanan baya an mana duk wannan ƙaryar, an yi a garin nan. A kawo ‘yan wiwi a ce ga ‘yan wiwin manzan Allah. Ba a faɗa ba, ga nigogin manzan Allah, ga guragun manzan Allah, ga haka aka yi ta wulaƙanci. Kai, wa'innan mutanen ba san girman annabi ba. Annabi baya da ‘yan wiwi, annabi baya da niga, sam annabi bai da niga. Kai ɗaya ne ɗan wiwin kowawa, amma annabi baya da irin waɗannan mutanen. Idan mutum ya zama na ƙwarai shine na annabi. Yawwa, in ya watse kuma ya ƙarata. Amma bai yiwuwa ka zo kana duk an yi wannan. Kuma ko yanzu ka duba taron maulidi in ana yi, ka ga menene a ciki ake na natsuwa. Mu hatta lokacin da muke yara za a kwana ana yi sai karatun Alkur'ani. Wannan makaranta ta zo yaranta su karanta Qur'ani ɗaya bayan ɗaya, maza da mata, duk haka muka san ana yi. A yi ta karatun Qur'ani, a yi ta zikiri, a yi ta yaban annabi. Yanzu kuma an samu ci gaba na mai gina rijiya. 'Yan mata ake ɗebowa zuku-zuku su zo kan titi baligai suna tiƙa rawa, yara da aski irin na 'yan iska, su kuma suna bin 'yan matan ana da yin abin da ake yi. Kuma wannan addini ne. Kai, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, ya ce maulidi iskanci ne, kuma mai yin sama ɗan iska ne. A to haka da ya faɗa, kuma gaskiya ya faɗa. A to yawo da 'yan mata akan titi ba iskancin ba ne? Masu yin sa ba 'yan iskan ba ne? A za a fasa faɗan gaskiya ne? Ita gaskiya ba sunanta gaskiya ba? An lalata al'umma da sunan bida'a, wai ana son annabi, wai wannan makaryaci mai wannan tsarin na shegantaka, wai bai da kunya, wai ya buɗe baki ya ce wani wai maƙiyin annabi. Akwai maƙiyin annabi irin wanda ya canja addininsa? A duniya a ce ka nemo maƙiyin annabi, akwai kamar wanda ya canja addinin annabi? Yanzu za a je lahira ka ce yawo da 'yan mata akan titi shi ma duka san annabi ne? Yau idan mutum ya lalace, ya ce ya lalace shi kadai, bai jingina abin da annabi ba, shi kenan ya lalace wasa. Amma ya jingina wa annabi abin, yanzu wanda ba musulmi ba sai ya ɗauka wannan abin ma musulunci ne, sai ya ce ashe ma musulunci da na coci duk ɗaya ne. Mu ma haka muke yi a coci, maza da mata a ta rawa ana aliluya, ba haka ake yi ba? To musulunci daban, wancan abin daban, kowa da ɓangarensa. Inda ɗaya muke da mun haɗe, tun da ka gaba mu haɗe ba, su daban mu daban, lakum dinukum. Haka fa karatun yake, kar kuma ku manta shi, lakum dinukum waliyadi.
Wallahi wasu mutane sun cuci addini. Wallahi jama'a, Allah ka tsare mu daga bid'a. Ka karanta littafin da aka ce albid'atu wa atharuha sayyi fil umma, bid'a da mummunan illata a cikin jama'a. Ka aiko muna ganin illar. Shi yasa za ga mafi yawan masu zuwa dai ba masu ilimi ba ne, amma duk wanda yake da ilimi yake da natsuwa zai nisaci wancan abin ya dawo kan sunna. In dai masallacin Ahlus sunna ka je, ba kiɗa, ba rawa, ba tsalle-tsalle, sai koyar da karatu da addini. In za ka yi ka yi, ba ka yi ka bari. Amma masallatan 'yan bid'a dukun dukun, ba a karatu mafi yawa, ba a koyarwa, ba a fuskantar da jama'a addini, sai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ko da kare darajar shehunnai, ko ba haka ba? Shehunnai da waliyai zuru-zuru ya ce maka wai waliyi ne. Ta ina? Bayan Allah ya gaya min waliyi cikin Qur'ani, ina zan yadda a ruɗe da wani mutum a posta? Allah ta'ala ce ala, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, ba sa cikin bakin ciki. Kamar ka ce ya Allah su waye waliyai? Yace abu biyu ne, allazina amanu wa kanu yattaquna, waɗanda suka yi imani kuma suke tsoron Allah. Kaji waliyi, kila ba kai ne waliyin. Allazina amanu wa kanu me? An gama karatun fa. Ba katuwar riga ta ke nuna ni wali ba, a'a, ba yawan gemu ba ne, ba rawani ba ne. An fahimta? Allazina amanu wa kanu yattaquna. Kaji kawai siffar waliyai. Kada wani mutum ya maka wani ya zazzare ma idanu, a'a, yana zare ma ka zare mai, kawai shine. A Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka yan uwa, addini yana nan yadda yake. Za su tafi garin da ba su san halayen mutanen garin ba, za su kira su su ba addini. Wa mufaraqati izzihim wa sultanihim, su bar izzarsu da matsayinsu, wa dukhuli fi dini qaumin, su shiga addinin wasu mutane, kanu ilal amsil qaribi min ba'di atba'ihim, wanda jiya jiya mabiyansu ne. Ana ganewa? A ce wani mutum balarabe daga Sahara ya zo ya ce ka bar addinin ka, za su yi mamaki. Dan a lokacin wayewar duniya tana wajen wayancan mutanen, su Larabawa ba su kai wannan wayewar. Su da haka rana ɗaya waɗancan su zo su ce ku bar addinin ku ku shiga namu, to wannan al'amari ne mai girma. Inna rihlatun khatira, kai wannan tafiya ce mai haɗari. Azahibu fiha mafqudun, duk wanda ya wannan tafiya to ya tafi kenan. Duk wanda ya yi wannan tafiya ya me? Ya tafi kenan. Wal a'idu minha mauludun, wanda ya dawo daga wannan tafiya kuwa haihuwar shi akai, kamar dai sabon haihuwa ne. Eh, duk wanda zai tafi sai an yi sallama da shi, ila ma sai mai likafani. In ya dawo to, in bai dawo ba fa, dama dai ana sa ran hadari ya shiga. Eh, to yanzu annabi ya tara sahabbansa, zai kuma kira su zuwa ga addini. Lidha jama'ar rasulu alaihi salatu wassalamu ashabahu, wannan yasa annabi ya tara sahabbansa. Matasa, ina so ku ji wannan magana da kyau. Ana ganewa? Za ka ga ina damuwa da matasa. Wallahi da matasa za ku riƙe addini, ku za ku taimaki addinin. Matasa, in kun riƙe mai addini. Shi yasa duk wanda ya zo da sharri ko yake hari. Eh, idan ana so a muku tallar indomi, ba za a kawo ce ku sai indomi ba. A'a, sai a zo da wata mota a kafe a bakin junction, can bakin junction, da 'yan mata da disco, a kunna disco da 'yan mata suna rawa, sai ku taru kuna kallo. In kun daɗe kuna kallon rawa da kiɗa, sai a ɗan jajjefa muku indomi bibbiyu, a ce wannan na test ne. Ana ganewa? Ba haka ake muku ba? Sai ku ci gaba da kallo, tunda an ba da yanzu, an jima za a sake watsowa. Da haka za a ɗauke hankalin samarinku da matasanku da indomi. To mutum nawa aka ba indomi ya zaɓe? Ba ai ba? Ai mun ce za ku sha gori, saboda kan nan gaba a sake ba ku indomi. Eh, wai mutum a bashi indomi ya yi zaɓe, yadda ka san mayin waci. Babu wani lalataccen mutum a duniya wanda ya fi kowa lalacewa irin wanda aka bashi taliya ko indomi ya yi zaɓe. Kai haka kana da bakin Allah ya isa, in kana da kunya ka karɓi indomi kuma ka zo kai Allah ya isa. A'a, mai da musu indomin su, mai da musu taliyar su, Yanzu kana da bakin Allah ya isa. Sai dai mu ma Allah ya isa da ka karɓi Indomi ka cuce mu, ka zaɓo mana sharri, ko ba haka ba? Yawwa, yanzu dai ai jiki magayi. Lidha jama'a rasulu alaihi salatu wa salamu ashabahu, a nan ne annabi ya tara sahabbansa, wa qama fihim khatiba, annabi ya miƙe zai yi huɗuba, fahamidallaha wa asna alaihi, annabi ya gode wa Allah, ya yaba wa Allah, wa tashahhada, yayi salati, thumma qala, annabi ya ce amma ba'du, bayan nan ku saurara, fa inni uridu an ab'atha ba'dakum ila mulukil a'ajimi. Annabi ya ce ina so na aiki wasunku zuwa ga sarakunan ajamawa. Zan yi aike ƙasashen ajamawa, zan aiki wasunku ƙasashen ajamawa. Fala takhtalifu alayya, annabi ya ce kada ku saba min, kada ku yi me, kada ku saba min. A ce ka yi wani abu, ka je ka yi wani abu daban. Matasan yanzu kenan. Kai malam, ku je ku tambayi wanda ya shekara 50 ko 45, irin dai wannan shekarun. Za a tura ka gona a ce ka je ka yi kaza, kuma abin da aka ce ka yi shi za ka yi, kuma ka dawo ka yi. Amma yanzu matashi ko abinci ka sa mai ka ce ya ci, sai ya ci abincin bayan da kake so ba. Saboda kwakwalwarsu yanzu ƙwaƙwalwa ce ta Indomie generation, waɗanda suke zamanin Indomie, ƙwaƙwalwa ba ta aiki sosai illa yan kaɗan. Allah shiga ta malam, na san ai karatun ya fito. Yawwa, shi zai gane abin da nake faɗa. Ga wani can ma a lungu zai gane, ɗaiɗaiku za su gane me nake faɗa. Wallahi da wallahi azim, uba ba ya da buƙatar ya waɗansa faɗa, sai dai ɗan ya kalli fuskar uban ya gane ran shi ya ɓaci ko abin da yake uban bai so, wani sai ya fashe ma da kuka. Wani ma ya samu a mai alfarma, a faɗa mai abin da ake so ko laifin da ya yi, wallahi bai samu wannan alfarma. Da kanshi zai ta bindin-bindin ya gano wai me ya yi ma, ya je ya gyara. Amma matasan yanzu ba su ba gani suke yi za su tsallake. Ka san yanzu matashi wai gani yake yana da wayo. Mutumin da bai iya lissafi sai da kalkuleto, saboda daƙiƙancinsa sai ya sa kalkuleto zai lissafi. Amma wai wannan ne yake da wayo. A ina wayan naka yake? A ina yake? Ana gaya muku kuna ku saurari na gaba da ku. Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tudu zai hango shi. Abinda babba ya hango daga zaune, yaro ko ya hau tudu bai hango shi, ko ya hau rimi bai hango shi. Amma ina, don Allah mu saurari wannan magana ta manzon Allah. Annabi ya ce ina so in aike ku, fala takhtalifu alayya. Don haka wallahi jama'a mu saba da da'a, mu tsaya inda aka tsaye da mu. Ana ganewa? Yana daga cikin rashin tarbiyyar mu, dan rashin tarbiyya ne. Yau misali da zan kwashe mu mu biyar ko mu 10 mu tafi wurin wani babban mutum, wani babban mutum ko ɗan siyasa ko wani basarake, wani babban mutum. A cikin waɗanda ka tafi da su fa sai wani ya karɓi lambarsa, yana so suna yin alaƙa ya aje ka a gefe. Ban san ko kuma yinta ba, ba haka halin mu yake ba. Sai ya je ya karɓi lambarsa. Ai da babban mutum zai ce ba ni lambarka, sai ya ce a'a wane zai baka. Inda yana son lambarka, to wanda ya haɗa ku ya bashi lambar. Ina so ku gane wani abu ne na rashin ɗa'a. Bari in faɗa mana wani abu ƙila. Yanzu ga Malam Murtala zaune, bawan Allah da ya gina mana masallacin nan, Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, Allah saka masa da alkhairi. Ina ganin mun fi shekara 10 ana mu'amala ko? Mun fi shekara 10 tun wancan makarantar kafin a gina ta. Mun daɗe tare. Amma ina jin tun da nake ba da lambarsa. Haka ne ko? Tun da nake da shi ban da lambarsa. Sai mutane da yawa su biyo ta hannuna su ce kaza kaza, sai in ce ban da lambarsa, sai mamaki ya kama su. Shi bai ban lambar shi ba, Ni kuma ban tambaye shi ba. Almajiranci ne, ai almajiri ne. Ayan sa almajiri ba mai bara ba, ana nufin ɗalibi. Kar ka ɗauka mai bara, ba mabarashi ba ne. A'a, mai neman ilimi ne, ɗalibin ilimi. An gane magana? Yanzu za ku yi mamaki ku da kuke unguwan nan, a ce mutumin nan ban da lambashi, ai za ku yi mamaki. To kuma ban da lambashi. Allah shiga ta wani. Ya ana ganewa? Yau wato kaga shi za a kira, wato kusan ko PNsa ko kuma waɗanda suke yaran ƙarƙashinsa, su za su yi magana da ni ko su yi magana da Malam Murtala. Ni na ba su Malam Murtala, na ce to duk abin da za su yi, su yi da shi, don ni ban nan. Ana ganewa? Ita rayuwa in kuna da tsari da kan gado, to za ku tafi da tsari. Idan ba zuwa aka ce maka wane ga lamba ba, to karka ce a karɓi lambar ka dole. Ana ganewa? Akwai gwamnoni, sai dai gwamna in ga ya kira ni, ni ba ni na bashi lambata ba, shi ya kira ni. Ina ya samu lambata wallahu alam, amma shi ya kira ni, ba ni na je ina yawon neman lambarsa ba. Ku saba da ɗa'a da tsari da tsara mutunci. Ana ganewa? Idan aka ce yau ta hanyar wane ka san wane, to kar a waye gari ka tsallake wanan, kai kuma ka je ka kai kanka, ƙarshe wulaƙanta za ka yi, musamman a wurin 'yan boko. Ka tsaya inda Allah ya aji ka, iyakarta. Ina ma za mu koyi wannan karatun. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fala takhtalifu alayya, kar ku saba mani, kama ikhtalafat banu isra'ila ala Isa ibn Maryam, kamar yadda banu Isra'ila suka saba wa Isa dan Maryam. Faqala ashabu rasulillah, sai sahabban manzon Allah suka ce nahnu ya rasulullah nu'addi an kama turidu, mun ma alkawari abinda kake so za mu yi. Fa ba'athna haythu shi'ta, ka aika mu inda ka so, ka aika mu inda ka so. Ka aika mu inda ka so, za mu yi maka abin da kake so. To yanzu ga nan za a yi aike ko? Yawwa, ka san duk abin da za ka yi a musulunci sai kana da duk abin da za ka yi musulunci sai kana da mataimaka. An gane magana? Su waye tare da kai waɗanda za su taimaka maka? Kuma ko da'awar mutum ce kaga ta yaɗu, da'awar shi ta yaɗu, ya samu waɗanda suke yaɗa da'awarsa ne. Misali yanzu a masallacin nan gamu nan, a ce wannan karatun da aka yi kowa zai ƙoƙarin tura ma wani shi ma ya saurara, sai kaga karatun ya tafi. Manyan malamai, misali Imamu Malik, ɗalibansa ne suka yaɗa mazhabarsa. Imamu Shafi'i su ma ɗalibansa ne suka yaɗa mazhabarsa. Imamu Abu Hanifa ɗalibansa ne suka yaɗa mazhabarsa. Imamu Ahmad ɗan Hanbali ɗalibansa ne suka yaɗa mazhabarsa. Jama'a muna ganewa? Idan aka samu ɗalibai jajirtattu tsayayyu, sai ka ga wannan malamin yana tashi. Jama'a ana gane wannan? Duk inda muka shiga a duniya ba ma jin ɗar mu ce mu ɗaliban Sheikh Ahmad Adam Algarkawi ne, mu ɗaliban Algarkawi ne. Kuma irin wannan tsarin makaranta a kan shi muke, ko da ko gazawa ta bayyana a kanmu, amma mu ɗaliban Algarkawi ne. Ko da kai kana ganin sa wani mai tsanani ko wani mutum mai kaza, mu dai ɗalibansa ne, kuma a hannunsa muka samu tarbiyya, kuma alhamdulillahi. Ana ganewa? Kuma yaran da na tura daga nan Fafe, daga ciki akwai wannan yaron mai mana karatu ran Lahadi ne ko? Kwaye abin nan akarami. Ana ganewa? Daga nan na tura su na ce su tafi wurin malam can Kaduna karatu. Ba a samu natija ba? Yanzu shi yana ba mu juma'a kuma limami ne a nan Fafe, yana ba da sallah, nan ma yana ba mu sallah. Wannan ba natija ba ce? Akwai kanin malam Badamasi, wa yake da suna? Haruna. Mai suna shi ma dan Sufi, Haruna Sufi. Ana ganewa? Ya yi karatu yanzu haka yana wata ƙasar yana ce yana buga tafsiri. Da Ramadana na san wata ƙasa ma aka yi shi tafsiri kuma ya je ya yi. Irin wannan yana da yawa. Akwai wanda na gani yana huɗuba a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka, sai na ɗauki huɗubar da yake yi Irin uslubin malam ne, amma yaren da yake kuma ba yaren da nake ji ba ne. Sai na ɗauko huɗuban nan na kawo wa 'yan makaranta, ina nuna musu, suka ce ai wannan wane ne, shekararsa kaza a nan. Kaga shi ma product ne na me, na wannan makaranta. Ya kamata kowace santa, yanzu wannan santa ya kamata muna da tsari, muna da manufa, me muke so ɗalibin da ya bar nan ya je ya zama, me muke so ya yi. Ya kamata mu saka wannan tsarin, yaran su tafi akan wannan tsarin. Ana ganewa? Ya kamata duk wanda ya kai shekara 20 a nan zuwa sama cikin ɗalibai yana iya yin huɗuba, yana iya yin abubuwa na karantarwa. Shekara 21 zuwa da biyu na zama limamin juma'a, ni da kuke gani nan. Ana ganewa? Amma yanzu yara ba su son karatu, sai hira, sai latsan waya. Ba abin da za ka zama da latsan waya har abada. Da hira, duk mutumin da ke zuwa ya hira teburin mai shayi da wancan guri yan tuwo-tuwo, lalacewa zai, ba abin da zai yi. Kuma har kullum sai kana kallon wasu mutane, ya aka yi suka zama kaza, ni ya za a yin fisu, nan ne za ka zama wani abu. Har kullum in kana kallon daidai kai ma ba inda za ka kalli wanda ya fi ka. Jama'a muna gane wannan? Matasa ku tashi tsaye. Matashi kaza ya tashi yayi kuɗi, ni ma za in yi kuɗi. Wana ya tashi yayi ilimi, ya za in yi ilimi. Wana ya tashi yayi kaza, ni ma ya za in yi kaza. Amma kai kullum dan tafa ma wasu ne, yayi ƙoƙari. Kai fa ba kai komi ba, baka zama komi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka yanzu an gama tsarawa. Intadaba alaihi salatu wa salamu sattatan min ashabihi liyahmilu kutubahu ila mulukil arabi wal ajami. Sai annabi ya zaɓi mutane guda shida don su ɗauki wasiƙunsa zuwa ga sarakunan larabawa da ajamawa. Wa kana ahada haula sitta, ɗaya daga cikin guda shidan nan Abdullahi ibn Huzafata Sahami. Sunan shi ya dawo ko? Akwai Abdullahi ɗan Huzafata Sahami wanda muke tarihinsa. Faqad ikhtira, shi ma an zaɓe shi li hamli risalatin nabiyyi salawatullahi alaihi ila Kisra. Shi an zaɓe shi ne zuwa ga sarkin Farisawa, sarki Kisra, dan aka tura shi. Su Farisawa arna ne, bautar wuta suke. Gara Romawa su ba arna ba ne, Kiristoci ne. Magana ta gaskiya, arne daban, Kirista daban. Magana ta gaskiya kenan. Idan za a yi fassara ta gaskiya ta adalci, hakika arne daban, abin nan, arne daban, Kirista daban. Kirista yana da addininsa na Kiristanci, yana bi ga Annabi Isa kamar dai yadda ya faɗa, ko da kuwa akwai kurakurai. Shi Kirista kenan. Ana ganewa? Shi ko arne shine mai bautar wani Allah, mai bautar wuta, kaga wannan arne ne, mai bautar dodo, ana ganewa, mai bautar ruwa da sauransu, wanda baya bautar Allah. Amma kaga misali, in ka ce wa Kirista akwai Allah, zai ce akwai Allah, har ma ya ce maka Yesu Allah ne. Yanzu matsalar shine ya yarda akwai Allah, sai dai bai san waye Allah ba. Mu a wurin mu kenan, ko ba haka ba? Tunda babu yadda za a yi shi Yesu ya zama Allah. Da yake shi Yesu a gaban mutane ma aka haife shi, maman shi ma ta girme shi. Kaga ko wanda maman shi ta girme shi ko matsala. Kuma haka littafin ya tabbatar ƙarara, ka je ka karanta Bible. Jesus was 4 years. Jesus was 4 years. Lokacin Jesus na ɗan shekara 4. Kaga lokacin yana small boy. A haka yake. Kenan wanda suka girmai har suka rubuta kwanan watan shi, akwai wanda suka girmai. A nan wurin akwai wanda ya isa ya ce Allah yana shekara 4? Akwai wanda ya isa? Ba wanda ya isa. Idan aka ce annabi yana shekara 4, kai muna iya cewa lokacin annabi yana jariri. Kuma ɗin an haife shi yana jariri, ya zama ɗan shekara 1, 2, 3 har ya girma. Haka ne ko ba haka ba? Domin mu ba annabi muke bauta ba. Wasu daga cikin Kirista da ba su sani ba suna zaton Annabi Muhammad bautar shi muke. Ba bautar annabi muke ba. Shi annabi ya zo ne ya koya mana bauta Allah. An lura? Yawwa. Amma ku kun ce wannan Allah ne. Har ma koyi abin da mu kuma an ce mana he was 4 years old. Haka yake a rubuce. Wani wuri aka ce ma Jesus was hungry. Kalma da kalma. Allah yana jin yunwa ne? Jesus was hungry. Hungry fa. And he saw a victory. Wai a wurin tunanin in ya je wajen wannan victory din, he will find something to eat. He found nothing but a fruit.
He found nothing but a fruit. He cut the tree and it withered away. According to the Christian Bible, haka yake rubuce. Yanzu tunda yana zaton ga bishiya can, yana jin yunwa, ya hango bishiyan mangwaro ko lemu, yana tsammanin ya je zai samu abinci. Allah yana tsammani? Allah ne zai inda Allah ne da ya san komi, hasali ma da ba zai ji yunwa ba ma bare ya je neman abincin. Ai sai ka ji yunwa. Ni yanzu da na gama wannan karatun ciki ya zazzage, me nake nema? Abinci. So, ni mutum ne mai ci ina sha sosai, nake ci da gaske. An lura? To yadda nake ci ina sha, haka nan Annabi Isa yana ci yana sha, haka annabawan Allah gaba ɗaya, ba annabin da bai ci ba ya sha. Mun karanta da ku a nan Koriya da Sali ne, wata rana annabi yana jin yunwa, ya fito gidansa ya haɗu da Abubakar. Annabi yana ci yana sha, yana jin yunwa, ya ci ya ƙoshi ya kuma gode wa Allah. Haka sauran annabawa, Annabi Isa ɗaya ne daga ciki, amma aka ce Jesus was hungry. Kaga ba Allah ba ne. A cikin Bible aka ce Jesus was sleeping. Eh? Yanzu wannan gyangyaɗi yake yaron nan gashi. Da yanzu duk abin da ake bai sani ba, saboda baya cikin gyangyaɗi yake. Aka ce Jesus was sleeping. Jesus yana bacci. Allah yana bacci? Mu da aka tashi nuna maka waye Allah sai aka ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi. Rayayye ne rayuwar da ba ta da ƙarshe, alƙayyum dawwamamme ne, tabbatacce ne. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama Allah bare bacci. Gyangyaɗi ma baya kama Allah bare me? Bare bacci. Da kaji bacci mutum ne. Da kaji barci dan adam ne, halitta ne. Ana ganewa? Shi yasa Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajahu. Kowa zai mutu, Allah ne kadai zai rage. Mala'ikan mutuwa zai mutu. Manzon mu Annabi Muhammad ya rasu ya koma ga Allah. Babu halittar da ta kai daraja annabi a wurin Allah, babu ita. Amma Allah bai ƙyale shi ba sai da ya karɓi ransa. Da haka kawai in kowa zai shirya wa kabari, kowa ya shirya. In ka ga dama kuma ka tsaya walle walle, a zo kanka, za a zo kanka kuma wallahi za a zo. Yawwa jama'a muna ganewa? Yanzu kowa ya yadda ba Jesus a duniya, yanzu wa ke riƙe da duniya? Wai ya tashi ya je sama, ya je ina? Ya tashi ya je sama. Wasu suna canja. Duk wannan rashin sanin Allah ne. Aikin ku ne ku musulmi ku nuna musu waye Allah, ku tattauna da su ba cin mutunci. Wallahi idan Kirista za su zo masallacin nan mu tattauna, wallahi za mu tattauna da su tattaunawa ta waye Allah. Shin Jesus Allah ne ko ba Allah ba ne? Idan sun kira mu coci wallahi za mu je mu tattauna da su, domin Allah ya ba mu izini ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Kar ku jayayya da Ahlul kitabi sai ta hanya kyakkyawa ko hanya mafi kyau. Kenan Allah ya yarda mu yi debate, Allah ya yarda mu samu discussion of understanding. Ana ganewa ai, mu tattauna. Duk abin da kake gani a cikin Alkur'ani na doka akwai shi a littafinsu, ko ba haka ba? Akwai shi. Don haka idan ka tara turanci kamar ya kashe ka, kawai in za ka yi amfani da turancin, ka yi amfani da shi wurin comparative religion, ka tattauna da su. Za ta Malam Ali, ku ne turanci kamar ya kashe ku, kun tara shi da yawa. Ku ƙirƙiri hanyoyi, ku riƙa rubuta pamphlet, ko da tambayoyi ku tura, kamar yadda something Yasin, waye, Khalid Yasin, ire-irensa da haka suke musuluntar da mutane a America. Yana tambayin su ya ce kun ce Paul, Paul who? Paul the son of who? Luke the son of who? Matthew the son of who? Ya ta tambayar su, ya ce bai yiwa a ce mutum ba a ma san uban shi ba, wai amma shi zai kawo addini. Jama'a muna ganewa? Wato shi addini addinin Allah ne. Shi yasa ni a karatu da kuke gani ba ma sauri ya dame ni ba. Waɗanda suke su gane me ake magana. Mutum nawa ka taɓa musuluntarwa? Yaron Dr. Zakir ɗan ƙaramin yaro ne. Yaron Dr. Zakir Naik yaro ne bai kai shekara 20 ba har yanzu. Mutum nawa ya musulunta a hannun shi? Dubun dubata. Yare kusan tara yake ji na duniya, manyan yare banda ƙanana. Da kai da shi waye mai amfani? Kai baka musuluntar da kowa ba sai zagin malamai.
A duk zaginmu da kuke muna sani. Wallahi yadda mutane ke zama dirshan su zagi malamai, wallahi muna sani. A duniya wai ba abin zagi sai malami. Ɗazu ina wani gidan abinci a cikin gari. Ina zaune a gidan abincin, duka mun sa kawo mana abinci. Wani mutum cikin irin waɗanda ba su da tarbiyya, wani ya kamo wa'azi yana saurare, sai mutumin nan ya ce irin malaman nan ne ko? Sai ɗayan ya mai shiru, sai ce ko malamin nan ne da ake ta wani ta takurza a kan shi? Ai malaman nan da kake gani 'yan iska ne. Wallahi kalma da kalma, malaman nan da kake gani 'yan iska ne. Ina zaune ina jira a kawo min shayi. Na kallai da kyau, ya ce malaman nan da kake gani 'yan iska ne kawai, ba su da aiki sai zage-zage, kaza kaza, malamai sun hana ƙasa zaman lafiya. Ka duba satar da 'yan siyasa suke yi, da yadda suke haɗa mutane sara suka, da yadda 'yan siyasa suke haɗa bala'i a duniya, wai duk ba mai laifi sai wa? Kun san dalili? Inna ma ya ariful fadli li ahlil fadli zawul fadli. Wanda kaɗai ya san mutuncin masu mutunci sai ɗan mutunci. Yanzu ƙila wannan ba shi ba, ubansa ma ɗan iskan ne, ba ɗan ƙwarai ba ne. Ka lura duk ɗan ƙwarai wallahi baya zagin malamai. Duk ɗan ƙwarai, ka duba yadda yau malamai kuɗin goro, malamai su ba mu sallah a masallatai, sallah biyar, su ba mu juma'a, su wa gawan mu sallah, duk abin da ya taso su ba mu mafita, su nuna mana waye Allah. Wai amma duk duniya malaman nan 'yan iska ne. Wallahi haka ya faɗa, ina zaune ɗazu ɗazun nan a gidan abinci. Eh, wallahi mala, abin mamaki. Ka duba yadda mutane, kuma mutane suna ta kallonsa, bawan Allah bai bari ba. Kuma abin da zai sa mai ya ji kunya, yaran da suke kawo abinci, akwai wanda aka rusa gidan abincinsa a nan sai suka koma wancan ɗayan na tsakiyar gari. To sai ya rako wanda ya kawo min abinci, suka ɗauko abinci na aka kawo. Yana zuwa sai ce, a gafata malam, ina wuni? A to ai da zai zage mu, ko ba haka ba? Ya ce gafata malam, ina wuni, lafiya? Na ce kwana biyu. Ya ce eh, nan muka dawo kafin a samu wani wurin. Yanzu kaga ya gane cewa ni wane ne, mu ne yake zagi, ko ba haka ba? Mu ne yake zagi. Yanzu ko dan waɗannan 'yan iskan ba za mu nemi kuɗi ba. Idan da yanzu wannan yana ciyar da wani malami, ya malamin zai kare? Shi yasa muke neman kuɗi, mu sai riga da kanmu, mu sai gida da kanmu, mu auri mata da kanmu, mu ci da 'ya'yanmu da kanmu, mu sai mota da kanmu. Me yasa yadda mutane suke mutunta malamai a da, yanzu ba a mutunta malami haka? Da mutum ya ɗauko malami, bai san da malami ya taho daga Nijar ya shigo Najeriya da almajiransa, wani mai kuɗi ya sauke shi a gidansa da cinsa da shansa da na almajiransa da suturarsa da rashin lafiya mai kuɗin nan zai yi, kuma in malamin ya fito ya durƙusa ya gaida malamin. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ba wa zai maka haka? Shi ya sa muwa muka zama 'yan neman kuɗi, saboda mun gane ba ku da mutunci, kuɗi suke da daraja gurin ku, sai muka neme su. Sai zama mutum ko ba dan Allah ba zai girmama ka dan kuɗinka. Shikenan, ko ba haka ba? Shikenan. In ya san in ya taba ka za ka taba shi, ya san duk inda ya kai kafa shi kai ma za ka kai kafa ka. Shikenan sai ai haka, tunda ba mutunci. Ka zo wurin cin abinci a baka abinci ka ci kana loma, ko cewa kai bismillahi, wa ya koya maka bismillahin nan? Malami. Amma ka ce wai malamai yan iska ne. Wallahi haka ya faɗa kalma da kalma. Ku ci gaba zagin malamai ko? Ka zauna ana zagin malamai da kai, ka ga za ka yi albarka? Ka zauna a ci gaba da zagin malamai da kai, ka ga za ka yi albarka? Ka gwada ka gani. Mu tsakaninmu da malamai sai dai Allah ya saka da alkhairi. Mun ga amfanin malamai, kai hatta malamanmu na makarantar boko wallahi sun taimake mu, sun raba mu da jahilci. Idan ka ga malaminka na makarantar boko, ka girmama shi da kake girmama babanka. Mutum nawa ne ya koyar da ɗalibi boko, ɗalibin ya je kuɗi, shi malamin yana nan. Ana ganewa? Ba daidai ba ne mutane su koya wa kansu zagin malamai. Kuma kada ka taɓa ɗauka malamai annabawa ne. Ba malami annabi, babu shi. Wanda kake zaton ba zai yi kuskure ba, babu shi. In ma za ka canja tunani ka canja. Malami mutum ne kamar kowa. Allah ya ba shi wani nasibi ne na ilimi. Idu da ƙiyayyen malamai a zuciya. Eh, Wasu waɗanda suka ɗora wa kansu zagin malamai a TikTok. A TikTok, duk malamin da ya faɗi magana saɓanin ra'ayinsu sai sun kafe bidiyonsa sun zage shi. Malam da Allah ya tashi ɗoro musu bala'i, sai suka je suka zago wani wanda ya fi ƙarfinsu, wani ɗan gwamnati. Malam aka kama neman su yadda ka san ɓeraye. Shugaban nasu da ya fi kowa rashin kunya, ya fi kowa fitsara, ya zagi malami, ya wa malami galatsi, ya ce malami jaki ne, ya ce malami kaza, abubuwa iri-iri yana gaya wa malami. Malam da aka kama nemansa sai gashi ya ɓoye shafin shi ma ya rufe a TikTok. Makaryaci, ashe ba jarumi ba ne, makaryaci ne. Idan me yasa ka taro faɗa in baka shirya ba? Me yasa ka taro faɗa in baka shirya ba? Aikin su kenan, ka buɗe shafi kana zagin malamai. Muna da yara a TikTok masu albarka, da yawa yawan su 'yan Nijar ne, akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Nijar, wasu ma zan iya kama sunansu. Yara matasa sun buɗe shafuka a TikTok, babu abin da yake cikin shafin sai wa'azin malamai, wa'azin malamai da faɗakarwa. Kuma wannan shafukan nasu sun yi ƙarfi, suna samun wani abu a hannun TikTok duk wata. Kila lokacin da suka yi don Allah suka yi, sai Allah ya maida musu abin hanyar samun kuɗi. Akwai wanda yana da followers sun fi miliyan 5, wani miliyan 3, wani miliyan 2, wani 900,000 followers. Ya jefa wa'azin malami a saurara ya samu lada, wata ya ƙare TikTok su turo mai kuɗi ya samu na masara. Kaji yadda karatun yake. Amma mutum ya zauna bai da yake zagin malamai, ai kaga malaman nan sun lalace. Allah ya gyara zuciyarmu. Yanzu an zaɓi mutane shida an aike su. To ina ga na dai so mu je nesa gaskiya. To yanzu za mu tsaya daidai inda za a tafi aiken a gani ko? Aiken wa za a tafi? Aiken manzan Allah. Kuma aike ne mai haɗari domin wajen sarakuna aka tura su. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, to insha Allahu za mu ji yadda Abdullahi ibn Huzafa ya ɗauki wannan saƙo na manzan Allah da irin haɗarin da ya shiga da ƙoƙarin da yawa annabi da kuma nasarar da ya samu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.